أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, 'yan uwa masu albarka da muke tare da su nan kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, muna jaddada godiya kamar kullum da Allah ya sake haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau. Kuma a wannan safiya ta Litinin, ina jin safiya ce da ta yi daidai da 17 ga watan Safar, shekara 1447, daidai da 8 ko kuma 11 ga watan 8, miladiya 2025. Allah Ta'ala ya haɗa mu a wannan rana don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka saba gabatarwa a kowace safiya ta Litinin irin wannan. Ina jin karatunmu da ya gabata a cikin Suratul Fatiha, mun tsaya ne daidai aya ta 5, wanda zai ba mu dama mu tashi aya ta 6, daidai fadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan ayoyi da malam ya karanta, wanda ciko ne a cikin Suratul Fatiha. A darasinmu da ya gabata mun karanto tun daga fadar Allah alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wa'annan ayoyi biyar da suka gabata, idan ka ɗauki tafsirin da muka fara na cewa ana ƙaddara farkon Suratul Fatiha cewa ƙulu, ko ba haka ba, ku faɗa ku ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To idan ka saurari tafsirin ayoyin da kyau, za ka iya fahimtar kamar ana faɗa ma, ana koya ma irin yadda za ka yi kirari ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yabo gare shi, saboda abinda ma'anar ayoyin suka ƙumsa kenan, kirari, yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ya cancanta a yi makirari kuma a yaba mashi. To lokacin da aka koya ma wannan yabo da kirari ga Allah, kamar ana faɗa ma haka ake so duk sadda za ka roƙi Allah, to ka fara da yabo da kirari ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, don shi ya cancanci a yi mashi wannan. Daga baya sai bukatunka su biyo. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son haka gabawa ne. Wannan shi zai gwada ma alaƙar ayoyin da na gabata da ayoyin da malam ya karanta mana yanzu. Bayan ka yi ma Allah kirari, ka yi yabo ga Allah, sai me? Sai ka sa bukatunka.
Kuma wannan darasi ko a rayuwar duniya ai ya kamata mu koye shi, ko ba haka ba? Sadda maroƙi ya zo ƙofar gidanka ya aje, ba abinka yake so ba? To amma sai ya fara da me? Kirari. Kuma a shi nashi kirari ma har da zagi, ɗan giwa jikan toron giwa, ko ba haka zai ce maka ba? Kaga idan an ce ma babanka giwa, ai akwai zagi ciki ko, amma haka zai fara saboda yana son ya kai ga abinka. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya cancanta a yaba mashi. Don haka ɗan uwa, ayoyin ko darasin, duk sadda kake da buƙata ga Allah za ka roƙi Allah, to ka fara da kirari da yabo ga Allah. Yanzu shi aka koya mana a cikin ayoyin da na gabata. To sai a zo ga gabar, tunda mun ce alhamdulillahi mun yi yabo ga Allah, to yanzu buƙatar mu ihdina siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya mai ƙaƙƙiya daidaitacciya, manhaji daidaitacce na Allah wanda zai iya haɗa mutum da Ubangiji shine manhaji. Duk tafarkin da ka ɗauka in zai haɗa ka da wani ne, wallahi kuskure, manhajin hanyar ba ta yi daidai ba. Kuma akwai hanyoyin gasu nan da dama in ka ɗauka, daga ƙarshe sai ka isko hanyar tana so ta haɗa ka da wane ne, ba tana son ta haɗa ka da Allah kai tsaye ba ne. To Allah ka shiryar da mu hanyar da za ta haɗa mu da Allah kai tsaye, shi a abin roƙo. Wace irin hanya ce za ta haɗa ka da Allah kai tsaye? Ita ce shari'ar Allah, wadda ta ƙumshi me? Allah ya ce a yi, ka yi. Allah ya ce ba a yi, ya hana, ka hannu. Wannan fa shi a hanyar da za ta haɗa ka da Allah. Duk wanda ya aza ka ga wani abu ya ce ka je ka yi ta abin da za ka yi, to gaskiya wannan hanyar za ta haɗa ka da shi ne, ba da Allah za ta haɗa ka ba, in dai har akwai ka je ka yi abin da za ka yi ciki. Allah ya kiyaye mu. Don haka ɗan adam da ke son ya haɗu da Allah kai tsaye, to ga hanyar, ita ce as-siratul mustaqim. Ka bi hanyar shari'ar Allah. Ita ko hanyar shari'ar Allah ita ce Allah ya ce yi ka yi, Allah ya ce ka bari ka bari. Yin da barin shine hanyar Allah mai kakkiya wadda za ta kai ka zuwa ga Allah ba tare da tangarɗa ba. Siratal ladhina an'amta alaihim. Kuma wannan hanya ita ce hanyar waɗanda an'amta alaihim, ka yi ni'ima gare su. Duk wanda ka gani akan hanyar Allah ya ce a yi ya riƙe ya yi, Allah ya ce a bari ya bari fa, to wa'annan su ne Allah ya wa ni'ima. Allah ka sa mu cikinsu. Duk wanda ka samu yana tsare abin da Allah ya ce a yi gwargwadon hali, to shine a akan shari'a. Duk wanda ka samu Allah ba ya so, yana jin zahi da takaici da baƙin cikin yayi abin da Allah ya hana, to wannan mutum shine akan hanya. In ka diba ko ita ce hanyar annabawa, jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ita ce hanyar siddiƙai, ita ce hanyar shuhada, ita ce hanyar salihai bayi. Amma hakalli haɗarin da muke ciki, kai wani abu da musulmi yake yi mai sallah, ka san an aza shi bisa ga wani hanya ce wadda ba daidai ba. Inda bisa ga wannan hanya an ka bashi, zaman ka lafiya da Allah, ka yi abin da ya ce, ka bar abin da ya ce, da wani bai yi abin da yake yi ba. Amma ana ɗora mutane kan wasu hanyoyi waɗanda ba irin waɗannan hanyoyi ba. Allah ya kare mu. To waɗannan shine musulunci. Allah ya ce gairil maghdubi alaihim. Allah kar ka ɗora mu kan hanyar waɗanda ka yi fushi gare su. Malamai suna cewa su wane ne Allah ya fushi da su? Suna cewa su ne Yahudu da duk wanda ya bi hanyar Yahudawa. Menene Yahudawa suka bi har Allah ya yi fushi da su? Malamai suna cewa sifar Yahudu wacce ita ce ta ɗauki nauyin Allah ya yi fushi da su, su ne sanin gaskiya da kyan aiki da ita. Ita ce kawai sifar. Ka yi watsi da littafin Allah bayan ka san hukunci. Jama'a, ai wannan ita ce mummunar siffar Yahudu.
Yahudawa sun sani amma sun ƙi sani. To ka sani ka ƙi sani ita ce siffar Yahudu. Don haka ashe ba jar fata ba ce, ba jan kunne ba ne, ko ba haka ba? Duk mutumin da ya san hukuncin Allah da gangan ya ƙibi, to yanzu ya sa riga Yahudawa, komi baƙin fata ta. Allah ya kare mu. Don wannan ita ce hanyar da Yahudawa suka bi, Allah ya yi fushi da su. Suna aiki da abin da ba shi Allah ya saukar ba, kuma sun san da haka. Wannan ya nuna ma ashe Yahudanci ba ƙabilanci ba ne, ko ba haka ba? Aiki ne a wurin Allah. Yahudanci aiki ne. Duk mutumin da ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita, to fa shi ne ba Yahudan. Allah ya kare mu. To yanzu ka kalli abin da ke faruwa a cikin gidajenmu, a cikin al'ummarmu. Don Allah, ba Yahude mai jan kunne shi ya shigo ya ce mu yi haka nan? Ɗauki bikin aurenmu saboda Allah ka gani, na da da na yanzu. Jama'a, akwai duk ko gidan liman an ka zo ana irin wannan hidima da ake yi ta yanzu, iyakar abin da za a ce na rashin kumya kenan da watsi da gaskiya bayan an santa. A gidan wa yanzu za a abin da ake yi a ce mutanen nan ba su san kuskure na, mutanen nan ba su san laihina ba? Akwai gidan yanzu? A cikinmu akwai gidan? Babu shi. An san gaskiya ne aka ƙi aiki da ita saboda a tahi da mi, a tahi da zamani. Wannan shi a tsabar Yahudanci, Allah ya kare mu. To ka kalla ha gani fa, mun kai ga gabar da wai ranar da za a yi farin ciki, ɗiyarka ta samu aure, rufin asiri, ɗanka ya samu rufin asiri, ranar za a wa Allah hito na hito. Duk abin da Allah ya ce ba ya so, ranar sai an yi shi. Uwar miji ta hito tana kaɗa kunkurun ta gaban surukin, gaban sarakuwarta, ko ba a yin haka jama'a? La haula wala quwwata illa billah. Sarakuwa da ta ba da mata ga mijin, ga shi ga surukin, ga abokai ne, wai ita ce za a kiɗa ma ta zo tana kaɗa kunkuru gabansu. Don Allah, wannan ya isa ya zama Yahudanci ko bai isa ba? Allah ya kare mu. Shine Yahudancin. A lokacin da ake yin haka, duk taron nan kowa ya san hakan baya da kyau. Babu wanda rashin kyawun hakan ya ɓoyi gare shi. Kenan an san gaskiya an ƙi aiki da ita. To kuma wannan shine Yahudanci, Allah ya kare mu. Kuma haka muke a cikin al'umma gaɓoɓi da dama, sai dai wanda Allah ya tsare ya kiyaye. Duk wanda aka ba wani ofishi da zai zo ya rungumi kayan al'umma ya yi gaba da su, ya mayar da su nashi, inda za ka zauna da shi tsakani da Allah, ya san hakan Allah ya hana ko bai sani ba? Ya sani. To watsi da gaskiya a ƙi aiki da ita, wannan shi ne Yahudancin. Kakka ɗauka sai ka zama Bature ko sai ka zama mai jan fata. Komi baƙin fatar ka, kassa wannan riga, yanzu kana cikin Yahudawa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce banda Yahudawa, muna roƙo Allah, Allah kada ka ɗora mu akan hanyar na batattu. Malamai suka ce anan Kiristoci ake ishara gare su. Su kuwa menene laihin Kirista har da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su siffar batattu? Malamai suka ce su kuma aiki suke ba da ilimi ba. Kirista ko farfesa ne, idan fasto ya yi mafalki ba ya cewa to wai ina asali, ina dalili, ba ya cewa haka nan. Aiki ba da ilimi ba shine siffar Kirista. Shi yasa kaga kullum addinin su canzawa yake yi. Duk wanda ya mafalki ya zo da shi a coci ne, ya zama addini. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To kaga aiki da rashin ilimi kenan. Wannan shi a Kiristanci. To duk mutumin da ya ɗau wannan riga ya yi aikin addini ba tare da neman dalili ba, ba shi ne rashin ilimin ba? To wannan ya san ya sa riga Kiristoci. Allah ya tsare mu. Wa'annan su ne miyagun hanyoyi guda biyu da wannan sura take gwada ma ɗan adam musulmi, in ka tashi roƙon Allah, ka fara da roƙon Allah shari'a. Wa'annan hanyoyi guda biyu sun ɓatar da mutane, sun mai da mutane Yahudawa, sun mai da mutane Kiristoci. To ita hanyar musulmi ba irin wannan bace. Mece ce hanyar musulmi? Idan ka san gaskiya, to ka yi aiki da ita, ita ce hanyar musulmi. Idan ka tashi ibada, nemi dalili, nemi hujja, shine ilimi. Ba a yi da kai.
Kuma ba a ilimi da mafarki, ba a yi. Shi yasa kaga Kiristocin nan suna ta yaudarar mabiyansu. Da fasto ya yi mafalki ya zo ya faɗi a coci, shikenan ya zama shari'a, ya zama addini, kuma kowa ya yarda da wannan. To in aka ɗauki haka a cikin musulunci, musulunci zai samu tangarɗa. Allah ya kiyaye mu. Tabbas aiki da ilimi shine musulunci. Duk ibadar da za a yi ba da ilimi ba, ba musulunci ba ne, aiki ne irin na nasara. Allah ka tsare mu da irin wannan aiki. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake koya mana a nan. Kenan ashe ɗan adam musulmi, ashe in za ka addu'a, in za ka roƙo, ka fara da neman shari'a, saboda ɓacewa a irin wannan yanayi da muke ciki ba ta da wahala wallahi, sai dai in ka samu shari'ar Allah, saboda hanyoyin ɓatan sun yi yawa, hanyoyin ɓata sun yi yawa. Allah ya kare mu. To malamai suna cewa idan an zo ga wannan gaba ta suratul Fatiha, wala dallin, ba shine ƙarshen ayoyin ba. To malamai suna faɗa mana wannan gaba in an zo ana cewa amin. Ma'anar amin, Allah ka karɓa mana. To dangane da wannan amin, ɗan uwa bawan Allah, ya kamata ka gano cewa musulmi ya kamata ya gode ma Allah. Wannan kalma ta amin kawai da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu mu musulmi, ya tabbata hadisi ne daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Ta ce wata rana manzon Allah alaihi salatu wassalamu ana zaune, sai ana labarin Yahudawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ku bar wayannan mutane, mutane ne da suke cike da hasadar mu musulmi. Duk inda ba Yahuda yake, in kana musulmi hasadar ka yake yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma inda mugunya hasadar take tsakaninsu da mu duk bai fi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su su zaɓa cikin ranakun sati wacce sun ka zaɓa ba, sai sun ka zaɓi Asabar. Haka ne ko ba haka ba? To kuskuren da suka yi, suka gano ashe musulmi da na zaɓi Juma'a, Juma'ar ta Asabar, wannan yana cikin abin da yake sa Yahudawa suna hasadar mu musulmi, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce haka nan kuma alƙibla, ba Baitul Maqdis shine alƙiblar su ba? Ya ce shi ma suna baƙin ciki da hasadar Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa muna mu musulmi ƙaba ɗakin Allah ya zamo alƙiblan mu, ba tasu ba. Haka nan sadda muke bin liman, idan ya karanta Fatiha ya kai wala dhallin amin, ba muna cewa haka nan ba mu ma mu? Ya ce to haka Yahudawa suke bakar hasadan mu saboda wannan kalma da Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa ya ba mu mu musulmi. A wata riwaya Ibn Majah ya kawo wannan hadisi da wani lafazi, ya ce Yahudawa, manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa mana cewa suna hasadar mu bakar hasada saboda abubuwa guda biyu. Kaga sallama da aka ba mu, in ka haɗu da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba Yahude jin yake kamar ya mutu saboda takaici da bakin ciki. Me yasa Allah ya ba mu wannan dama? Sannan da amin da muke cewa a lokacin da muke addu'a muke roƙon Allah, at-ta'amini kenan. To yanzu ka kalla ka gani, idan maƙiyi yana hasadar ka saboda ka samu, to yanzu don Allah sanin ciwon kai ne ka wulakantar da abin da ka samu? Sanin ciwon kai ne jama'a? To yanzu mutane nawa za ka wa sallama ya ji ka zo mai da ƙauyanci, ce barka, you are welcome. Ko ba mu samun su cikinmu? Abinda maki yake hasadar ka da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ji yake shi yana cikin wasu jama'a, sallama ƙauyanci ce. Muna da su ko ba mu da su? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Allah ya baka ni'ima ta yadda maƙiya suna hasada, amma kayi banza da ita, kayi ko oho da ita. Sahabban manzon Allah alaihi salatu wasalam da suka san darajar sallama, Riwaya ce cewa in yanzu ni haɗu da abokina, sahabi da sahabi in sun yi sallama, idan wannan gimshikin masallaci ya raba su suka sake haɗuwa ga ƙofa, sai sun sake yin sallama ma juna. To yanzu kana wa wani haka? Je ofishin wani ka yi sallama ka gani in kota da kai yana yi ya kalle ka. Wai abin da yake jira ka ce mai excuse. Don Allah, wannan mutum ya gane addini? Kuma matsalolin haka muke tare da su cike. To wannan kalma ta amin, manzo Allah alaihi salatu wassalam, don ka gane darajarta, yake cewa wannan kalma ta amin ni ɗaya aka ba ita a cikin sallah ko a bayan addu'a, in ce amin da ni da al'ummata. Ba a ba wani annabi wannan kalma ba gabani na in ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ka kalli annabawan da aka yi da yawansu da mursalai, manzo Allah ce daga ni sai Annabi Musa Allah ya ba amin. Shi yasa malamai suke yin wani istinbadi ƙarƙashin wannan dalili cewa to yanzu kenan mas'alar karatun Fatiha a lokacin da liman yake bayyana karatu. Jama'a, mu ma mu muna karatun ba ma yi, kuma babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Sai malamai suka ce ai in ka fahimci wannan gaba da kyau, in dai liman zai kai ƙarshen Fatiha ka ce amin, to da kai da liman matsayinku guda, kalma amin da ka ce kai ma kamar ka karanta Fatiha ne, kai ma kamar ka karanta Fatiha ne, ta ishe ka. Ina dalili? Suka ce ai Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa amin, daga shi sai Annabi Musa Allah ya ba kalma amin, ko ba haka ya ce ba? To in ka ɗauko alarama, akwai inda Allah ya hakaito mana Annabi Musa ya addu'a, ko babu haka? Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Na'am.
ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم.
Na'am.
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai Allah ya ce mi?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يؤمنون.
Masha Allah, kai ko ba a faɗa ma ba ka san abin da aka haikaito, abin da malam ke karantawa addu'a ce, ko ba haka ba? To wane ne Allah ya hakaito yana addu'ar? Wa qala Musa, ba haka hikayar ta zo ba? Annabi Musa shine ke addu'ar. To mahallin shahid, bayan Annabi Musa ya gama addu'a, me Allah ya ce? Qala qad ujibat da'awatukuma. Shi an mahallin shahid. Annabi Musa ba shi ɗaya addu'a ba? To sai Allah ya ce an karɓa maku ku biyu. Me yasa lamiri ya zo da'awatukuma bai ce qad ujibat da'awataka ba? Malamai suka ce saboda yana da gehe guda wanda sadda yake addu'ar shi ko yana cewa me? Amin. Sai Allah ya ce addu'ar su biyu suka yi. Ashe in liman yayi Fatiha kace amin, ku bi na yi ko ba ku bi na yi ba? Ku bi na yi. ‘Yan uwa bayin Allah, lura da lokaci, wannan kawai muna so mu yi tanbihi akan duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka na ni'ima. Wallahi musulmi ka ɗauka ƙasa yake ga ni'imar musulunci da Allah ya baka, don ita ta zo ma da wa'annan darajoji har da makiya suke hasadarka. Duk wannan abin da ke faruwa a duniyar mu ta yau tsakanin duniyar musulmi da duniyar arna, babu fa abin da ya jawo shi illa wannan hasada. Ko kun gane ko ba ku gane ba, ita ce ko ba ita ba ce? Ita ce. Allah ka sa mu gane wannan hanyar. Kuma ta ganewar ita ce kullum ka roƙi Allah, wallahi sai ka nemi taimakon Allah.
Ya shiryar da kai bisa ga hanyar musulunci. Kuma hanyar musulunci ita ce Allah ya ce yi ka yi, Allah ya ce bari ka bari. Kuma ka roƙi Allah ya tsare ka da faɗawa hanyar Yahudawa. Mecece hanyar Yahudawa? Ka san Allah ya hana, ka ce to ai zamani ne, ya za a yi? To wannan fa hanya ce ta Yahudu. Allah ya kare mu. Kuma ka roƙi Allah ya tsare ka faɗawa hanyar Nasara. Wacce ce hanyar Nasara? Yin ibada ba da ilimi ba. Duk abin da za ka yi na ibada, in dai suna ne ibada, to don Allah nemi dalili, shine ilimi. Dalilin na yana ƙarƙashin Allah ne ya ce a yi, manzan Allah alaihi salatu wasalam shi ya ba da umarni, a ijma'i ne na malamai, ƙiyasi ne, a dai samu akwai dalili. Ƙiyasi ingantacce dalili ne jama'a ko ba dalili ba? Dalili ne. Ina jin a wannan gaba ya kamata mu aje karatun yau. Abinda mun kai daidai a ciki Allah ka ba mu ladar shi, wanda a kuskure kuma Allah ka yafe mana, ka cire shi cikin zukatan masu saurare. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.